تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Hello Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da ya ɓace wa ganinta kafin ta shiga gidan ɗauke da murmushi. Son mijinta na kuma shiga duk sassan jiki da jininta. Ji take yi kamar ta fi duk mace sa'a a rayuwa. Sun yi ziyara sosai a garin Kaduna, Hajara ta ga tuwon girma, don duk gidan da suka je sai an bi su da manyan kyaututtuka, kama daga kayan kwalliya, atamfofi da kuɗaɗe. Sun kwana ɗaya a gidan su Ahmad duka da yaran, da za su tafi 100,000 Alhaji Suleiman ya ba su. Amma Umman Ahmad ta ba su kayan ƙamshi da atamfofi. Ranar da za su tafi sai da suka koma makarantar su Aisha don yi mata sallama. Kamila ta ba ta 10,000. Aisha ta raka su har bakin mota, haka suka rabu cikin kewar juna. Habib ya dawo gida ranar da su Hajjo za su dawo, ba tare da ya gaya ma Hajjo ba. Duk da wayar da suke wuni yi su raba dare suna chatting. Daga ya takura kanshi ya siyi babbar waya tun da Hajjo ta yi waya, a cewar shi zai dinga ganinta a video call. Yana jin daɗi. Duk da wayar bai wuce 6K ba. Duk screen ɗin a farfashe amma ko a jikin shi. Don buƙatar shi yana biya.
Suna shigowa garin Jos Kamila ta ce, da za ki yarda sai mu wuce gidana zuwa yamma Love ya yi dropping ɗinki. Hajjo ta ce, naki wasa ne. Inda na yi missing ɗin ummata, ji nake kamar na fi wata ban ganta ba. Kamila ma ta san ba yarda za ta yi ba, ta dai gwada ne ko za a dace. Ta yi murmushi ta ce, Allah sarki Umma. Wallahi ina son ta sosai, tana burge ni. Inda ta jajirce don ganin cikar burinku. Ku gode wa Allah da ya ba ku ita a matsayin uwa. Hajjo ta yi murmushi ta ce, wallahi ina ji da ummana. Mace ce mai kamar maza kenan. Umma ta yi a rayuwa don ba ki san wace ce Umma ba. Nan ta tsakura mata kaɗan daga cikin labarin rayuwarsu. Kamila ta sha mamaki sosai. Ta ce gaskiya Umma ta yi ƙoƙari, Allah ya sa ki samu aiki da wuri don ki hutar da ita. Har kin sa na ƙara son ta a raina. Kin ga gudunmawar da ta baki? Ki kawo mana gudunmawa ba ƙaramin daɗin shi muka ji ba. Momi ta yaba sosai har ta ban saƙo in bata, amma da kaina zan kawo mata. Don haka Momi ta ce. Hajjo ta yi murmushin jin daɗi ta ce da gaske alhamdulillah. Hira suka dinga yi har suka isa bakin layin su Hajjo. Kamila ta ƙirga kuɗi 20,000 ta ce ga wannan Daddy ne ya ce in baki. Ta kuma bata 30,000 ta ce wannan kuma cikin 100,000 da Abban Love ya ba mu ne. Hajjo ta zaro ido ta ce ke rufa min asiri, kuɗin nan sun yawa, ya zan yi da su? Ba ni dai 10,000 ga wanda mijinki ya bani, ba abin da na yi da shi. Kamila ta ce ba fa ni na baki ba, Daddy ne, sai kuma wanda aka ba mu. Dan ma ban ce mu raba daidai ba, ba wani abin zan yi da su ba. Da ƙyar Hajjo ta karɓa tana ƙara girmama karamci irin na Kamila da danginta. Da ta sauka Kamila ta buɗe boot ɗin mota ta miƙa mata wani ƙaton jaka ta ce ga wannan, please kar mu wasting time don wallahi sai kin karɓa. Ba yadda Hajjo ta iya ta saka hannu ta karɓa da godiya. Har ta shiga gida tana mamakin Kamila. Ta shiga da sallama, Umma na shara a tsakar gida ta yarda tsintsiyar hannunta ta ce maraba lale da mutan Kaduna. Ta rungume ta cikin farin ciki Hajara ta gaishe da matan da suke tsakar gidan suka amsa cikin farin ciki sosai. Ta gaishe da maman Habib da ke zaune a ƙofar ɗakinta sai cika take tana batsewa. Ta daina kula kowa a matan gidan yanzu, a cewar ta munafukai ne dan suna ma Kulu fadanci yanzu. Ko ɗagowa ba ta yi ba bare ta kalle ta, Hajjo ta kuma ɗaga murya ta ce mama ina wuni. Huwaila ta daka mata tsawa ke dangin mayu dole ne in amsa gaisuwarki? Ban wuni ba, an je yawon ta zubar an dawo da kaya niki-niki uwar banza, kuma haka za a karɓa a yi ƙus tunda kwaɗayi ya ma mutum katutu. Allah ya kyauta. Hajjo da ranta ya sosu ta shige ɗaki tana fatan Allah ya sa kar umman tata ta amsa su fara abin da suka saba. Ai kuwa bata kai ga zama ba ta ji Kulu ta ce ki je ki kashe kanki a banza don tsabagen hassada da sa ido ba ruwan wani. Ko ma menene ke kika sani gaba na gaba dai yayi gaba. Sai dai ki mutu wallahi dan kaya yanzun kika fara ganin ana shigowa da shi. Suka kaure da hayaniya sai gore-gore suke wa juna. Sun jima suna yi kafin Kulu ta ce ban da lokacin ki dan ina da abin yi. Ke mai zaman banza sai ki yi ta yi. Ta shige ɗaki ta bar Huwaila na ci gaba da masifa. Har siririn wuyanta na fitowa. Bayan Kulu da Hajjo sun gaisa ta bata saƙon Aisha tare da gaya mata Aisha ta ce a dawo da kuɗin don ba abin da ta nema ta rasa. Kulu ta yi murna sosai nan ta shiga ba wa ummanta labarin biki da kuma inda suka je haɗaɗɗu. Ta ce Umma mu fa a duhu muke zaune. Kin ga gari? Na ga duniya Umma. Kulu ta ce ba komai Hajjo, mu ma kwanan nan za mu fito gari. Ya zamana ana damawa da mu, Allah ya cika mana burinmu kawai. Kin ga ai mun ɗauko hanya ko? Harara Hajara ta fito da kuɗaɗen da Kamila ta bata 50,000 da 10,000 da mijinta ya bayar a bata. Umma ta zaro ido tare da ƙwace kuɗin da sauri ta maida su jakar hannun Hajjo. Ta ce yanzu babanku na gani zai san yadda zai yi ya karɓi wani abu. Maza an jima ki je ki saka a bankinki. Hajjo ta nuna ma ummanta hotunan da suka yi. Kulu ta yi ta mamaki ta ce kin ga inda kika yi kyau kuwa Hajara? Ba ki taɓa yin kyau irin na yau ba masha Allah. Sutura shi ne mutum. Kalli inda kika yi kyau kamar ba ke ba. Ji Aisha ma ta kuma girma, ji nake kamar na yi shekaru ban ganta ba. Hajjo ta buɗe kayan tana cirowa, Kulu ta riƙe ƙirji tana girgiza kai. Atamfofi ne guda huɗu sai kayan kwalliya, turarurruka da sabulai.
Kulu ta ce lallai Kamila ta cika ƙawar arziki. Allah ya biya ta, ya bar ta da mijinta, ya raya mata ‘ya'yanta. Amin, Hajja ta ce. Suka ci gaba da hira akan tafiyar. Malam Kabiru ya shigo da salama ya ce, a'a, mutanen Kaduna an dawo, ya kika baro su, ya Aisha take? Fatan kin same ta lafiya. Lafiya lau alhamdulillah. Aisha ta ce a gaishe ka sosai, wai ta yi missing ɗinka ba kaɗan ba. Ayya Aisha ja'irar yarinya, amma na yi missing ɗinta fiye da yadda nake tsammani. Hajjo ta nuna mishi hotunan wayarta da suka yi a wajen biki. Ya kama baki yana mamaki ya ce, ihe, ‘ya'yan Hauwa'u Kulu sun haɗu sosai, Allah ya kawo miji na gari, ni ma in aurar da ku in ji daɗi. Amin malam, in ji Kulu. Hajjo kuma sauke kai tai tana murmushi a hankali kamar ta ce ai ni kam ina da miji amma babu halin hakan. Ta zaro 2,000 ta miƙa mishi ta ce Aisha ce ta bani in kawo maka, ta samu aiki a business center. Ta ce in gaya muku ba ta da wani matsala, komai yana tafiya yadda ya kamata. To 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 madalla. Malam Kabiru ya faɗa tare da karɓar kuɗin yana juya su. Take fara'ar shi ya ƙaru ya ce haka ake so ai, Allah ya taimaka. Ya miƙe zai fita, Kulu ta ce Malam, ina nawa? Ka karɓa za ka fita. Ka fasa hutawar don ka samu kuɗi ne? Kallon banza ya watsa mata ya ce ka ji zancen banza. Inda 'ya'yanki suke ji da ke ɗin nan sun ban 2,000, ai na san sai sun baki 10,000 ko 20. Kulu dai magana take nema ta ce ko sisi Aisha bata bani ba wallahi. Kuɗin da na bayar a kai mata ne ta dawo min da shi. In duniya da gaskiya kamata ya yi ka bani in yi mana cefane da shi. Amma da ke baka saba ba, ko tunanin hakan ma baka yi ba. Malam Kabiru ya ce Hauwa'u, wato kwana biyu muna zaune lafiya, hankalinki ya ƙi kwanciya. Sai kin cakalo ni ko? Wato ban saba cefane ba, me kike nufi da haka? So kike sai kin nuna wa ‘ya'yana ƙashina ba laifinki ba ne ba? Ya kaɗa kai ya fita yana ci gaba da masifa. Kulu ta ce Umma. Hajjo ta ce Umma, me yasa kike son neman Baba da faɗa ne? Me za ki yi da 2,000? Ke da kike da 60,000 a hannu? Kulu ta yi dariya ta ce ke ƙyale ni, wallahi in ban cakalo shi ba ko Huwaila ba na taɓa jin daɗi, yanzu kin ga na kunno su dukansu. Da kin yi shawara da ni ma wallahi ba za ki ba shi kuɗin nan ba. Dan ci banza ci wofi zai kashe su. Kulu ta fito da kayan da Hajara ta dawo da shi duka tana shela a tsakar gida akan su zo su gani. Aka yi ta yaba kaya ana yada wa Huwaila magana. Ta ba su kyautar 200 kowannensu ta ce kun san abuna bai rufe min ido ba, ina samu dole kuma dole kuma ku samu. Ta kuma raba musu tsarabar da Kamila ta kawo. Huwaila na jin sa a ɗaki baƙin ciki kamar zai kashe ta. Ƙarfe 8 Hajjo ta ji shigar message a wayarta. Tana dubawa ta ga Habib ne ya turo. Hajjo, Hajjo, na leƙo ƙofar gida. Na aiko wani ya baki saƙo. Babu ɓata lokaci ta ce Umma, bari in karɓo saƙo a waje, ba zan daɗe ba. Tana shan kwanan lungunsu ta ga Habib sanye da yadi fari da ratsin baƙi. A wuya da hannun rigar half jumper ya mishi kyau sosai. Baki ta riƙe tana dariya ƙasa-ƙasa, daɗi ya kama ta, ji take kamar ta je ta rungume shi don murna. Ta jima a tsaye ita bata ƙarasa ba kuma bata ce mishi komai ba. Shi ne ya ƙaraso ya riƙe hannunta ya ce wannan visiting ne na musamman ne. Na ce sai na zo na gan ki, da fatan dai kina nan lafiya. Habibi? Ta faɗa da irin mamaki ɗin nan, yaushe ka zo? Ɗazu da safe na shigo, ina ganin saukarki a mota na ce bari in bari sai dare. Da ƙyar na iya daurewa saboda yanda na yi missing ɗinki. Ke ma ko kin yi missing ɗina sosai ma, ta ce da shi, in ka ji missing kaɗan ne ma ai. Gaskiya na ji daɗi da na gan ka. I'm happy to see you too. Sai zumuɗi nake yi zan zo in ga farin ciki na, kin san ke fa ta daban ce. Kin fi sauran mata. Kin zama tamkar jinin jikina. Ban san yadda zan yi ba idan aka ce zan yi rayuwa babu ke. Hajjo ta yi murmushi ta ce Habibi na abin sona. Ka riga ka mallaki zuciyata, da kai nake bacci da kai nake tashi. I'm very happy to see you. Habib ya ciro hannun shi daga aljihu ya ɗaura a fuskar ta, ya amfani da ƙaramin yatsa ya shafa lips ɗinta. Ya ce look at your sweet lips. How I wish. Hajjo ta sauke hannun shi ta ce Habibi, zan shiga gida.
Ma haɗu gobe, na ce ma Umma ba zan daɗe ba. Ya ce, "Oya, anything for me?" Like ta tambaya. A big kiss da zai nuna min kin yi missing ɗina. Ta ɓata fuska ta ce, "Habibi, ka canza. Tun da ka fara aiki nan, me yasa kake son taɓa jikina ne? Gaskiya ba na so, ka ga yanzu haka ina cikin farin ciki. Ganin ka, amma wannan jan hannun nawa da ka yi da kuma taɓa fuskata, sai duk farin ciki na ya tafi. Please, don Allah kar ka sake, ba na so." I'm so sorry Hajjuna, insha Allahu ba zan sake ba. Son ki ne ya min yawa har na kasa controlling kaina. Gaskiya ba ta zan tafi ba sai na ji magana gamsasshiya a kan aurenmu. Sun taɓa hira kaɗan kafin ta shiga gida. Da safe Habib ya shiga gaishe da mahaifiyarshi. Bayan sun gaisa ta ce, "Habibu, ka san me nake so da kai? Tsaraba nake son ka ba wa duk matan gidan nan." Ya yi shiru can ya ce, "Mama, gaskiya ban zo da tsaraba har da nasu ba, naku kawai na kawo. Ki bari in zan dawo wani zuwan sai in yo tsarabar da su." Huwaila ta harzuƙa ta ce, "Anya Habibu, wai me yasa yanzu ba ka jin magana ta ne? Duk abin da na ce maka sai ka yi min musu. Da kuma duk abin da na ce maka ba ka min musu. Wai me yasa ne? Ko ba ka son albarkata ne?" Ki yi haƙuri mama, ina son albarkarki sosai. To in har kana so, daga yau na hore ka da kar ka ƙara min musu. In ba haka ba wallahi zan yi fushi da kai, fushi mai tsanani. Yanzu wanda ka kawo mana za mu cire musu a ciki. To, ya ce mata tare da miƙewa ya ce, "Duk yanda kika ce haka za a yi, ki yi haƙuri, insha Allahu zan kiyaye." Yana barin ɗakin ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Huwaila ta miƙe za ta fita, ta ga wayar Habib a ƙasa inda ya tashi. Ta ɗauki wayar ta ce shiririta, ya bar wayar nashi kuma daga zancen tsaraba. Ta fita zuwa ɗakin Habib da ƙannen shi biyu, tana shiga da sallama ta ga babu kowa. Ta hangi wani baƙin leda a gefen gado, ta saka hannu ta janyo. Atamfa ce. Ta saka hannu ta janyo atamfa ce ƙanana, Ingila guda biyu sai takalmi guda ɗaya. Huwaila ta riƙe haɓa ta ce, "Allah sarki Habibu, ashe kuɗin nashi ya tattara ya siya min kaya. Shi yasa bai zo da tsaraba da yawa ba." Ta koma ɗaki cikin jin daɗi, sai Allah Allah take ya zo ya bata kayan, ita ma ta fitar tsakar gida. Ta nuna a kan ɗan da shi ma ya fara mata. Har ta gama kissima wa ranta irin ɗinkin da za ta yi. Da yamma Hajja na ɗaki a kwance, Habib ya kira ta a waya ya ce ta leƙo yanzu zai fita. Zai ba ta abu. Ta tashi ta fita, Habib ya gama dube-dube ya ga babu mai. Habib ya gama dube-dube ya ga babu mai kallon shi, ya miƙa mata baƙin leda ya fice ba tare da ya tsaya ɓata lokaci ba. Murmushi ta yi ta juya don shiga ɗaki, ta yi ido biyu da ummanta. Tsayawa ta yi a tsorace. Kulu ta ce, "Hajjo, me na gaya miki akan Habibu? Wato ba kya jin magana ko? Sau nawa kike so in ja miki kunne ki fita harkar Habibu? Dan ban hango alheri a tsakaninku ba sai fitina da masifa. Na dai gaya miki." Ta shige ta zuwa ɗaki. Hajjo ta shige ɗaki ita ma. Kulu ta ce, "Kawo ledar mu gani." Tana buɗewa ta ga atamfofi guda biyu da takalmi, sai kayan kwalliya a ƙasa. Ta kwashi kayan ta yi tsakar gida da shi. Hajjo ta riƙo ta ta ce, "Umma, don Allah kar ki fitar da kayan nan tsakar gida." Kulu ta bangaje ta ta yi waje. Hajjo ta riƙe baki ta ce, "Na shiga uku. Allah ya sa kar Umma ta ɓaro min aiki." Kulu na fita tsakar gida ta ce, "Matan gida, abin alheri sai ɓulɓulowa yake yi. Da alama nan gaba sai kun gaji da ganin abubuwan alheri." Sumayya ta ce, "Ina, ai kuwa ba za mu taɓa gajiya ba. Allah ya ƙaro wasu, tunda mu ma ana ganin mu ai dole mu dinga taya ku murna. In kun lura ba mu da baƙin ciki." Huwaila da ke ɗaki tana zaman jiran Habib ya kawo mata atamfofinta ta samu ta yi burga da shi. Ta kai ɗinki, ta dafe ƙirji jin abin da Kulu take cewa. Ta ce, "Na shiga uku ne Huwaila. Me kuma Kulu ta ƙara samu? Ita kenan yanzu kullum cikin samun abubuwan alheri. Ni kuma ina zaune jiya yau zuwa yaushe kenan. Na shiga uku." Ta kafa kunne da kyau don ta ji me kuma aka samu. Matan gida suka fiffito suna ɗaga atamfofi suna yabawa, ɗaya a ciki ta ce, "Wannan kuma daga ina?" Kulu ta ce, Wani wahalalle ne ke binta, ni kuma na ce aikin banza yake yi. Don ‘'ya'yana matan manya ne ba shirgi ba. In ban da tsaurin ido ma, ai ba kowane namiji ba ne zai iya kallon Hajara Kulu ya ce yana so ba. Tunda kuma ya dage sai ya yi ta wahala tunda ya ga zai iya ne. Sumayya ta ce gaskiya ko ma wane ne wannan ya yi ganganci. Da ya haƙura ya nemi sa'ar shi da ya fiye mishi alheri. Amma ƙila rabon wahala ne, don Allah ki ƙyale shi ya yi ta wahala tunda ya ga zai iya ne. Huwaila da hankalinta ya gama tashi sai leƙawa take yi don ganin menene wannan aka kawo ma Hajjo. Duk ƙoƙarinta na leƙowa ta kasa ganin komai kuma ba za ta iya haƙura ba. Da haka ta yanke shawarar fita kamar za ta bayan gida sai ta gani. Buta ta ɗauka ta hanyar waje tana satar kallon wajen da matan suke. Ba ta samu ganin komai ba ta shige bayan gida ta tsaya kaɗan kafin ta fito still idonta na wajen. Kulu ta ce, "A'a, Huwaila zo ki ga abin alheri." Ganin Huwaila ba ta da niyyar zuwa ta ɗaga atamfofin ta ce, "Kin gan su. Wani wahalallen mara aikin yi ne ya kawo mata." Caraf Huwaila ta yi ido biyu da zannuwan nan. Ta lailayo ashar tare da sakin butar hannunta ƙasa ta ce, "Kan uba, a ina ta samu wannan zannuwan? Ba dai wanda na gani a ɗakin Habib ba ne? Tab za a yi kata'i kuwa in dai su ne, don ba zai taɓa yiwuwa ba sai an gaya min ya aka yi zannuwan nan suka zo wajenta. Don da idona na ga zannuwan nan a ɗakin shi." Kulu ta yi dariya ta tafa tare da cewa a shirye nake da duk wata tsiyar da kike jin kin iya. Ki sani na ci uwarki a bala'i, zannuwa kuma sai ki tambayi ɗanki yanda aka yi suka zo wajen Hajjo da kuma dalilin kawowa. Hajara ta kasa sukuni ta ɗauki waya ta kira Aisha. Bayan ta ɗauka bata jira wani gaisuwa ba ta ce, "Sista, akwai matsala." "Menene?" Aisha ta tambaya. "Yau maman su Habib za ta san tsakaninmu, ga Umma can ta fita da kayan da Habibi ya kawo min. Sun fara hayaniya a kai ita da Umma." Aisha ta ce, "To yaya Hajjo, ai gwamma ta sani a yi a wuce wajen kowa ma ya huta. Muƙus za ki yi a ciki, in dukkansu sun sani sai a yi wacce za a yi." Hajjo ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Aisha, matsala ta rikicin da yake ƙasa ne. Ni kuwa ranar nan da nake fargaba kenan kullum. Ga shi nan ya zo." Aisha ta yi ta ƙarfafa mata gwiwa har ta ji ɗan sauƙi a zuciyarta. Huwaila ta ce, "Wato asirin da kike wa mutane su dinga miki kyauta, shi ne yau za ki zo har gida ki yi. To kin yi kuskure. In taƙamar ki sammako, to ni a hanya na kwana. Wallahi asiri ba zai yi tasiri a kan yarona ba. In ba haka ba, yaushe zai kwashi kayan dubbai ya ba wa Hajjo? Yarinyar da ta gama tambaɗewa a titi wai ita tana zuwa makaranta. Da yake ke shashashar uwa ce kin ƙyale ta sai iskanci take yi. Abin ya caɓa har an fara barin gari a je a kawo miki kaya ki buɗe baki kina murna. ‘Yarki mai farin jini. Har kina rawar jikin faɗa a tsakar gida baki san duk sun ɗago ki ba. Su kansu gulmarki suke suna zagin ki da mijinki da ‘ya'yanki. Sannan yanzu ku ɗauko zannuwan da ɗana ya siya min ki ce an ba wa Hajjo. Aikin uwar me ta mishi? Aikin uwar me ta mishi da zai bata? Ko menene tsakaninsu da ita? Yau kin taro match yasin dan za ki gane shayi ruwa ne. Hajara ta ji kalaman Huwaila na cewa tana yawo tana tambaɗewa ta saki wayar hannunta tare da miƙewa tsaye. Kamar ba ta motsi, kamar wacce ta haɗiye taɓarya. Hannunta dafe a ƙirjinta sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta maimaitawa. Ta ce shi kenan an zo wajen. Hello, hello, Aisha ta dinga maimaitawa a ɗaya ɓangaren. Jin shirin ya yi yawa ta kashe wayar tare da sake kira. Hajja na jin kiran ta kasa sunkuyawa ta ɗauka. Da ƙyar ta yunƙura ta ɗauka ta ji maganar ummanta mai firgitarwa ya daki dodon kunnenta. Ta bar wayar ta sake miƙewa. Sai ki yi ta ihu kamar mahaukaciyar kare. Haka ɗanki zai je ya sha wahala ya kawo mu kuma mu karɓe. Kafin ya kawo miki ₦50 sai ya kawo min 5,000. Kin tuna na taɓa gaya miki ‘ya'ya maza wata za su wa bauta ba ke ba? Da kike cewa na tara yuyuyun mata yanzu ne za ki gane cewa da ki haifi gwamna gara ki haifi matar gwamna. Yanzu ne za ki gane ‘ya mace babbar rufin asiri ce kamar inda kika fara gani. Huwaila ta yi ta guɗa ta ce ƙarya kike yi Kulu, me Habibu zai yi da ‘yar mace wacce ba ta da mafaɗi? Komai ta yi ne, don da ubansu da babu duk ɗaya ne, ke ce matar ke ce mijin. In kin isa Allah ya tsine min. Me Habib zai yi da saura? Bari ya shigo gidan nan a yi ta ta ƙare.
Na gano ki Kulu, so kike ki ban haushi, amma yadda na san Habibu na san ba abin da zai yi da Hajjo ko sadaka aka ba shi. In kuwa hakan ne to ba shakka asiri kuka mishi kuma ba zai yi tasiri ba don zan warware shi. Ko da zan yi yawo tsirara ba zan huta ba. Sai na warware, bare ma ban yarda ba, duk inda aka yi akwai wata ƙullalliya. Kulu ta ce kin makaro domin ko zan yi asiri ban da lokacin ɓata kuɗina a kanki da ɗanki. Me na sama ya ci bare ya bawa na ƙasa. Me kuke da shi ba ku ci kun ƙoshi ba bare a yi tunanin samun abin kirki a wajenku. In ba ki sani ba ki sani. Da tambaɗewar Hajja In ba ki sani ba ki sani da tambaɗewar Hajja ɗanki yake binta kamar raƙumi da akala. Allah ya sani ban ɓoye mishi cewa ba zan ba shi Hajja ba. Sai dai duk da haka na ce mai Hajja za ta yi da Habib, ai wallahi ta fi ƙarfin shi. Ba ma sa'an auren shi ba ce, in ban da rawar ruwan ido ya je ya nemi daidai da shi mana. Huwaila za ta yi magana ta ji sallamar mijinta Habibu biye da shi a baya riƙe da bakko bag. Bata amsa sallamar ba sai cewa ta yi kai zo nan. Babu musu ya je, baban shi na bin shi a baya ta ce me ya tsakaninka da Hajjo? Shiru ya yana in'ina ta harzuƙa ta ce kai nake, da kai nake. Kai ne ka kai mata zannuwan da na gani a ɗakinka har ina murna ni ka kawowa? Shiru ne dai ya biyo baya ta kuma harzuƙa ta ce da ubanka dan ubanka za ka amsa min ne ko sai na ci uwarka? Baban shi ya ce ke ba na son hauka, me matsalar ki ne? Baki ganni ba ne ba? Ko amsa sallama ta baki yi ba kina ta masifar da kika saba? Me ke faruwa? Malam Kabiru ne ya fito daga ɗaki ya ce tun ɗazun ina jin su amma sanin ba daraja ta suke gani ba. Ya sa na ja tsufana na zauna a ɗaki don na san ina fitowa za su iya zagi na. Huwaila ta saka kuka ta ce Malam zani na gani a ɗakin Habibu. Ina ta murna ya kawo min. Ni ma zan ɗinka zanin da ɗana ya kawo. Sai kuma na gani yanzu Huwaila, sai kuma yanzu na gani Kulu ta fito da shi wai an ba wa Hajjo. Daga tambaya ta dinga zagi na har tana haɗawa da kai, har dangina gaba ɗaya sai da ta haɗa ta zaga. Ta kuma fashewa da kuka ta kamo bakin zaninta ta face majina da shi. Mijinta ya ce to menene abin kuka a nan? Kin tambayi meye dalilin bata? In kuma saƙo aka bashi ya bata fa? Ko kuɗin ta bashi ya siya mata? Wai me ke damun ku ne a gidan nan sam ba kwa son zaman lafiya? Kun fi son kullum a dinga jin muryarku a waje sai ka ce marasa mafaɗi. Ya ja tsaki, Allah ya sawwaƙe. Malam Kabiru ya ce aikin kenan malam, dan ma baka gidan kenan kullum fa sai sun tada wa mutane hankali. Sannan suke jin daɗi. Wala ta ce dalla malam ka rufa mana baki ba da kai ake yi ba. Ka ji da damuwar gaban ka ma. Ka gani ko? Ka gani ko? Wallahi ba sa gani na da mutunci ko kaɗan. Musamman ma matarka. Malam Kabiru ya ce yana nuna Huwaila da yatsa. Mijin Huwaila, Malam Audu ya ce ka yi haƙuri malam, ni ma haƙuri nake da ita, zo nan Habibu. Me ke faruwa? Habibu ya ta maza ya tattaro jarumtar shi ya ce baba ni ne na bata. Sai kuma ya shiru, don me? Huwaila ta tambaya kamar za ta fashe. Ba wannan ba, me tsakaninka da Hajjo? Santa nake mama, kuma aurenta zan yi. Katumelesi in na yarda Allah tsinan, ashe za a yi bala'i babba kenan. Don wallahi baka isa ba, in ma sunanka aka kai gidan Jatau aka yi maka aiki zan warware shi. Huwaila masifa take yi har bakinta yana kumfa. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.